بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا
Na lokaci aya ɗaya.
فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Ci gaba, ci gaba.
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Ya isa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات. أما بعد، ‘yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddare mu da dawowa a wannan farfajiya ta wannan masallaci na Rijiyar Zaki, wanda yake wannan gari mai albarka na Amarawa. Na'am?
Gidan Zaki.
Gidan Zaki. Inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin kowane dare daga cikin darukan wannan wata mai albarka. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan Maris, miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam, kamar yadda suke cewa, shekara 2024. Har yanzu muna cikin sura mai albarka, Suratul Nisa. Yau za mu tashi da karatunmu aya ta 23 zuwa aya ta 24, faɗin Allah: حرمت عليكم أمهاتكم.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهات نسائكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم، وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف. إن الله كان غفورا رحيما.
جزاك الله خيرا. Allah madaukakin sarki yake cewa: حرمت عليكم أمهاتكم, an haramta muku auren iyayenku wayanda suka haife ku, biological mothers kenan. Wa banatukum, haka an haramta muku auren ƴaƴanku na tsatso. Wa akhwatukum, haka an haramta muku auren ƴaƴan yannanku maza ko ƙannanku maza ko Uwa ɗai uba ɗai, ko uba ɗai ko uwa ɗai. Wa ammatukum, haka an haramta muku auren gwaggwanninku. Wa khalatukum, haka an haramta muku auren innoninku, mana ƙannen iyayenku mata ko kuma yannansu. Wa banatul akhi, haka an haramta muku auren ƴaƴan yannanku maza ko ƙannanku maza, uwa ɗai uba ɗai, ko uba ɗai ko uwa ɗaya. Wa banatul ukhti, haka an haramta muku auren ƴaƴan yannanku mata ko ƙannanku mata, uwa ɗai uba ɗai, ko uba ɗai ko uwa ɗai. Wa ummahatukum allati arda'nakum, haka an haramta muku auren iyayenku wayanda ba su haife ku ba amma sun shayar da ku, shine ma'anar allati, waɗannan arda'nakum da suka shayar da ku nono. Wa akhwatukum minar rada'a, haka an haramta muku auren ƴan uwanku na shayarwa, mana wanda uwa ɗai ta shayar da ku da su, sun zamo kamar yannanku ko ƙannanku, haka sun zamo haramun gare ku. Wa ummahatu nisa'ikum, haka an haramta muku auren iyayen matanku da kuke aure da su, sarakunnan ku kenan, saboda su ma sun zama iyayenku. Wa raba'ibukum, haka an haramta muku auren agolinnanku allati fi hujurikum, waɗanda suke cikin gidajenku ga al'ada, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, agolin nan na matan nan naku da kuka yi dukhuli da su. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna, idan ba ku yi dukhuli da waɗannan iyayen agolin nan naku ba, fala junaha alaikum, babu laihi gare ku akan ku auri ƴaƴan. Wa halailu abna'ikum, haka an haramta muku auren matan ƴaƴanku, alladhina min aslabikum, ƴaƴan da suke daga tsatsanku. Wa an tajma'u bainal ukhtaini, haka an haramta muku ku aure wato mace da ƴan uwarta, shine ku tara tsakanin ƴan uwa biyu a ƙarƙashin igiya aure guda, illa ma qad salaf, sai fa abin da ya riga ya gabata wanda kun kai kahin ilimin haramci ya zo muku. Inna Allaha kana ghafurur rahima, lalle Allah ya kasance mai gafara mai rahama dangane da abin da ya gabata. Al'allama Sa'adi da wani shi daga cikin masu tafsiri suka ce hadhihi al-ayatul karimat, waɗannan ayoyi masu daraja da kima, mushtamilatin alal muharramat, sun haɗa muna, sun dunkule muna matan da haramun ne mu aure su, bin nasbi, saboda dangantaka ta jini da take tsakaninmu da su, wal muharramatu bir rida, haka kuma sun kawo muna labarin matan da suke haramun mu aura saboda an shayar da mu da su aure ɗaya, wal muharramatu bis sihr, haka kuma ayoyin sun yi bana bayanin matan da suke haramun ga gare mu mu aura saboda sarakuta da take tsakanin mu da su, wal muharramatu bil jam'i, haka ayoyin sun muna bayanin matan da suke haramun mu aure su ta hanyar haɗawa, sai dai in an saki ɗayan ko kuma an rabu da ɗayan a auro ɗayan. Wa alal muhallalati minan nisa, a gehe ɗaya kuma sun yi muna bayanin matan da suke halar gare mu mu aura. Sai malam ya ce fa ammal muharramatu bin nasbi, amma matan da suke haramun gare mu mu aura, fa hunna sab, su bakwai ne, allati zakarahunna Allah, waɗanda Allah ya ambata su ne. Allah mai karanta muna, ni ku ni biyo da fassara ta wato ainihin baki da baki. Ta farko daga cikinsu al'ummu, daga cikin bakwai ta farko ita ce mahaifiya. Haramun ne mutum ya auri mahaifiyarsa. A mahaifiyar da ake nufi a nan alwalida, wadda ta haifa, domin akwai waɗanda ake kiransu da sunan al'ummu amma ba su haifa ba. Amma wadda da aka kira walida to ta riga ta haifa, da haka dukkan wadda take da haƙƙi a kanka na haihuwa to haramun ne ka aure ta. Wannan ya haɗa da mahaifiyar mahaifiya, kaka kenan, da kuma kakar kakar kaka.
Hat wato ta yadda abin yayi nisa, ma'ana duk yadda abin yayi nisa, haramun ne mu aure mutum ya aure mahaifiyarsa ko mamarta ko maman mamarta ko maman mamarta. Haka dai abin duk yadda zumunta ta yi nisa, haramun ne ka aure wato waɗanda suke a cikin wannan sarƙa ɗin. A na biyu daga cikin matan da suke haramun mutum ya aura, albintu, ya ta tsatso. Sai mala ya ce wa yadkhulu fil binti kullu man laka alaiha wulada, dukkan wadda take da haƙƙin haihuwa gare ka, ma'ana tana da hukuncin diyarka, haramun ne ka aure ta. Don haka haramun ne ka aure yarka, kuma haramun ne ka aure yarta, jikan yarka kenan, da kuma jikan ya jikan yarka, duk yadda abin yayi nisa. Na uku, wal akhwatu shaqiqat, haramun ne ka aure yannanka ko kannanka waɗanda suke uwa ɗai uba ɗai da kai, ko kuma waɗanda suke uba ɗai da kai, ko waɗanda sun ka haɗa uwa da kai. Duka waɗannan haramun ne ka aure su. Na huɗu, wal amma, haramun ne mutum ya aure gwaggwansa, ita ce ƙaunan mahaifiyarsa ko kuma yan mahaifiyarsa. Sai malai ya ce kullu ukhtin li abika aw li jaddika wa in ala, duk wata wadda take da alaka ta yan uwantaka irin wannan da babanka, uwa ɗai uba ɗai take da babanka, ko uba ɗai sun ka haɗa ko uwa ɗai, to haramun ne ka aure ta. Ko ga babanka ko sun ka haɗa zumunta, ko da kakanka sun ka haɗa zumunta, ta dai zamo gwaggwanka ko kuma ainihin wato kakakka ta gefen ubanka, haramun ne ka ainihin wato aure ta. Ta biyar, wal khala, haka wadda muke kira khala, wato muna kiranta inna da Hausan mu ta Sokoto, ma'ana ƙaunar mahaifiya ko yan mahaifiya, haramun ne mutum ya aure ƙaunar mahaifiyarsa, haramun ne mutum ya aure yan mahaifiyarsa. Mala ya ce kullu ukhtin li ummika, dukkan wanda za a ce wannan yar uwar mahaifiyarka ce, ma'ana ubansu guda uwarsu guda da mahaifinka, ko uba suka hada ko uwa suka hada, ko kuma da kakakka, duk yadda suka yi nisa suna gado ko ba su gado, haramun ne ka aure su. Mace ta shidda, wa banatul akhi, da ƴaƴan wanka ko kuma ƴaƴan ƙanƙananka, uwa ɗai uba ɗai, ko uba ɗai ko uwa ɗai, haramun ne ka aure su saboda hukuncin su hukuncin diyanka. Na bakwai na ƙarshe, wa banatul ukhti, da ƴaƴan yannanka mata ko ƙannanka mata, uwa ɗai uba ɗai, ko uba ɗai ko uwa ɗai, duk yadda suka sauka ƙasa, haramun ne ka aure su. Waɗannan su ne mata guda bakwai wanda shari'a ta haramta muna mu aure su saboda dangantaka ta jini tsakaninmu da su. Kuma wannan nassi, kuma wannan ijma'i ne tsakanin malamai, kamar yadda aya mai girma ta nassanta muna. To idan ka kalli waɗannan guda bakwai ka cire su a gehe, duk wasu mata waɗanda kake da alaƙa ta jini da su, in dai ba su karɓar ɗaya daga cikin waɗannan sunaye guda bakwai, to ya halatta gare ka ka ainihin wato aure su. Da haka ya halatta gare ka ka aure matan wato ‘ya'yan wan babanka ko ƙanan babanka, na ya halatta ka ainihin wato aure su. Balma ba wai ma ba ɗiyan shi ba, dudda da matan nashi ya halatta ka aura. Wan babanka ya saki mace, kana da sha'awar ka aure ta, shari'a ta halatta ma ko ta haramta ma? Ta halatta ma. Ko kuma kanan babanka. Sai dai a yi abin da ake kira ana barin haladdan kumya, wanda wannan kuma in ka kalle shi ba za a zarge ka a shari'a ba. Kamar yadda Uthaymin yake wata ibara ya ce ya juzu wala yanbaki, ya halatta din amma kuma wata ainihin bai dace ba. Ballantana waɗanda a tabbashin nan ka, wato waɗanda a ‘ya'yan ƙaunar mahaifiyarka ce, su ne tabbashin ne ko kana ɗan namiji, su suna abin nan ‘yan mace, kamar yadda ake cewa, ya halatta gare ka ka aure su. Duk dai waɗanda ba su shiga daga cikin waɗannan lambobi guda bakwai ba, ya halatta gare su, ya halatta gare ka ka aure su, duk da akwai alaƙa ta jini tsakaninka da su. Sai malam ya ce a wa ammal muharramatu birraba, amma kuma waɗanda suke haramun mutum ya aura saboda an shayar da su nono wuri ɗaya, Allah ya ambaci biyu daga ciki. Na farko al'ummu, wato uwa, wadda ta shayar da kai nono, Duk da babu alaƙa ta jini tsakaninka da ita, ƙila ma ba garin ku ɗaya ba, ƙila ma ba ƙabila ku ɗaya ba, ƙila ma baka santa ba, ko kuma wato mahaifinka ko mahaifiyarka ba abin nan ba su santa ba, daga baya alaƙa ta shigo, amma aka ɗauke ka aka kai ka a wurinta sai ta shayar da kai, to wannan ta zamo haramun gare ka. Sai ma ce wal uktu, haka ita ma ƴar uwar da wato ƴar uwarka wadda wannan uwar ta shayar, ko da ka zo ta shayar da wayansu, ko kuma daga bayanka an ka shayar da wayansu, to da waɗanda ta shayar kahinka da lokacin da kai ake shayar da kai da ma bayanka duk sun haramta gare ka. Sai malam ya takibi ya ce, ko ya ƙarin bayani ya ce, wa fi zalika tahrimul um ma anna al-labana laysa laha. Akwai wato wani abin mamaki, uwa tana zama haramun ga ɗan da ta shayar ko da ba ita ta haihwai ba, duk da fa ba ita take da nonon ba. Wa yake da nono? Yace inna ma huwa li sahibil laban, mai nono shine mijinta. Don me? Don ta sanadiyar shi nonon ya zo. Inda bai take ta ba ta haihu, ana samun nono? Ko da ma an samu nonon, ko da babu taki, bana ko da bata haihu ba, a ta samu nonon shayar da kai, ai da abincin shi take ainihin wato shi a samu wannan nonon. Ko ma ba haka ba, ai ƙarƙashin igiya aurensa take. Don haka shi an mai nono. Sai ma ya ce dalla bi tanbihihi ala anna sahibil laban yakunu aban lil murtadi. To tunda shi uban shi adda nonon, to shi ma ya zamo baba gare ka kai da an ka shayar a gidan. Tunda haka nan ne, sai ma ya ce fa idza thabatat al ubuwa wal umuma, tunda shi ya zamo ubanka, ita ma ta zamo uwarka ko kuma mamarka, thabata ma huwa far'un anhuma, duk abin da ya samu asali da gare su yana tabbatuwa gare ka cewa ba za ka aure su ba. Don haka wannan mijin ba za ka aure 'ya'ya ne ba gaba ɗaya, ita ma matar ba za ta ka aure 'ya'yanta ba. Shine ma ce ka ikhwatihima wa usulihim wa furu'ihim, kamar 'yan uwansu da kuma asalinsu da reshensu, ma'ana kakakinsu ko uwayensu da kuma 'ya'yansu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dangane da wannan shayarwa, yahrum minar riba ma yahrum minan nasbi, duk abin da dangantaka take hanawa na aure, to shayarwa ma tana ainihin wato hana ta. Da haka sai malai ya ce fayantashiru tahrimu min jihatil murda'a wa min jihatil murdi'a wa man lahu laban kama yantashiru fil aqarib. Haka haramcin yana yaɗuwa ta ɓangaren wadda ta shayar da nonon, kamar yanda haramci yake yaɗuwa a abin da aka yi bayani na zumunta. Allah ya sa mu gane. Dangane da wannan shayarwa din, sai malamai suka ce akwai sharaɗi. Wani sharaɗi ne? An yakuna riba khamsa rida'at. Wannan shayarwar lalle ta zamo sha ne guda biyar. Ma'ana da aka ɗauki jariri aka kai shi wajen wannan uwa wadda za ta zamo haramun gare sanadiyar wannan shayarwa, da kanshi shi jaririn ya kama nono ya sha ya ƙoshi ya saki sau ɗaya, ya koma ya kama ya sha ya ƙoshi ya saki, haka aka yi har sau biyar yana kama nonon ya sha ya saki da kansa, to wannan uwar ta zamo haramun gare. Amma idan ya kama ya sha, yana cikin sha sai aka sabce mai bai ƙoshi ba, to wannan uwar ba za ta zamo haramun gare ba, saboda ɗaya daga cikin sharuɗa ya ainihin wato faɗi. Sharaɗi na biyu kuma, wannan shayarwar ta kasance a cikin shekaru 2, ma'ana shekarun shi na farko, shekaru na biyu, ba wai bayan an yaye shi ba ne. In bayan an yaye shi ne, har yanzu wato ainihin hukuncin ya riga ya faɗi. A nan ya kamata mu yi tambihi dangane da mata. Mata suna sakaci sosai dangane da wannan, ba su la'akari da shi. Sai kaga wata ana kawo mata renon yaro a gidanta, kuma tana shayar da nono. In yaron ya yi kuka sai ta kawo bashi nono, kuma haka za ta ta bashi nonon, kuma ƙarshe har a samu alaƙa ta aure ta shiga tsakanin wannan yaron da 'ya'yan ita wannan matar, saboda yana yi wa uwar wannan yaron abikiyar ta ce ko ƙawar ta ce. An taɓa samun hakan lokacin da ana wa'azi, ana tafsiri irin wannan, sai wata mata ta tashi ta yi tambaya, ta ce malam yanzu kenan duk 'ya'yan da ni shayar haramun ne su yi aure tsakaninsu? Aka ce kamar ya shayarwa? Ta ce to akwai wadda mamarta tana mutuwa aka kawo min ita, ni ba ta nono, kuma akwai wanda shi ma hakan an kai, ba mutuwa an kai ba, amma rashin lafiya ya kama uwar, ita ma aka kawo min shi ni ba su nono a lokaci guda, kuma suna nan mun haɗa su aure.
Mala ya ce an yi auren, ce a ba a riga aka yi bai, to maza maza a walwale shi. To mata suna sakaci dangane da wannan hukunci, ya kamata a kiyaye, kada a saba ma shari'a bisa jahilci. Allah ya kama mu da laifi, tun da gashi an yi bayani karara a cikin Alkur'ani mai girma, ka gama mu da wani uzuri. Sai waɗanda suke haramun mutum ya aura saboda sarakuta, mata huɗu ne. Na farko, halailul aba wa in alau, matan uwaye, kishiyoyin mahaifiyarka, haramun ne ka aure su. Na biyu, halailul abna, matan ‘ya'yanka, haramun ne ka auri matar ɗanka. Wato ko da ko wato sun sauka ƙasa, misali a ce ai matar jikanka ce, sun yi aure sun rabu, sai ka ce bari ka aura, wannan haramun ne. Suna gadon ka ko ba su gadon ka. Na uku, wa ummuhatu zauja, iyaye na matan da kake aure da su, mata ɗaya ce ko biyu ko uku ko huɗu, duk matar da ka auro ka kwanta da ita, to uwarta ta zamo haramun gare ka ka aura, saboda ta zamo kaman uwarka, ko da ko sun yi sama. Ma'ana sarakuwarka, mamarta, kakan matarka kenan, haramun ce gare ka. Haka ita ma uwar kakan matarka, haka kakan matarka, kakan kakan matarka, wato haramun ne ka aure su. Waɗannan guda ukun da an kali saho, ana ƙulla musu aure, ba wai sai an ɗauko su an kawo gidan mijin ba suka haramta gare ka. Ana ɗaura aure sun haramta gare ka. Da an ɗaura ma babanka aure da mace, to ko da bata tare ba ya sake ta, wannan mata ta haramta gare ka. Haka in an ka aura ma ɗanka aure da mace, to ko da bata tare ba ya sake ta, wannan mata ta haramta gare ka. Haka kuma wato ainihin abin da yake wato ainihin alaka da su, kamar yadda mu an ka ambata. Haka kuma wato in an aura ma aure da yarinya, wato uwarta ta haramta gare ka. In dai aka fara ɗaura auren da yarinyar, to ko da bata tare ba sai ka sake ta ko aka samu matsala ko ka rabu, uwar ta haramta gare ka. Shine aka ce waɗannan guda uku suna haramta da zaran an ɗaura aure. Amma arrabiba ta huɗu, wadda muke kira agola, ita ce diyar matarka ko kuma jikanyarta, to ita kan ba ta zama haramun har sai in an kawo uwar kayi duhuli da ita. Shine ma'anar waraba'ibukum allati fi hujurikum, matan nan da a cike, wato da agolin nan ku waɗannan da a cikin gidajenku, min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, amma agolin nan na matan da kun kai duhuli da su. Idan ba ku yi duhuli da su ba, to sai Allah ya ce fala junaha alaikum, babu laihi gare ku. Me wannan yake nufi? Kai ne ka shirya da wata mata, sai abin ya kai zuwa ga aure. Bayan an kulla auren, kila ka kai ziyara gidanta, kayan ta tare gidanka, tana can tana shirye-shiryen fitowa ku yi hira, sai ta aiko yarta ta ce je ki kai babanki ruwa, ga sabon babanki nan ya zo. Tana zuwa sai kaga, a ke ya kuke da wannan? Ce ai ni diyarta ce. Ce ita ta haihe ki? Ce lalle ita ta haihe ni. Yariya ta ce ya na ga kana kallo na sama da ƙasa? Ce to wallahi dai kam ni da na san akwai ki da ban aure mamaki ba. Sai ta ce to ni kai na gaskiya nan dai sai kun ka shirya. Ita ko ta ce ba matsala, ta yahi. To shikenan, a salatu walwalwal ya halatta a aura ma aure da wa da diyar. Sai dai suka ce ana barin halatta. Allah ya sauke. Da haka shine ma'anar wato in ba ku yi duhuli da su ba, to ya halatta a walwale auren, a ɗaura ma da diyar da ka gani ta birge ka. Amma idan ka yi duhuli, to agola ta zamo agola gare ka, kuma ta zamo haramun gare ka. A mafi yawancin malamai suka ce ai Allah ya ce allati fi hujurikum, agolin nan da a cikin gidajenku. Kaga wannan kaidi ne. To idan kenan ba su cikin gidajenku, kana iya auren uwar sannan kuma ka auro agolar, ko kuma a'a ka auro uwar bayan rasuwarta ka aure agolar saboda ba tare kuke ba. Sai malamai suka ce wannan kaidi yana daga cikin abin da ake kira kharaja makhrajal ghalib la mafhuma lahu, wanda ka'ida ce ta malaman usulul fiqh. Ma'ana wato an yi amfani da abin da yake Wanzuwa ne, saboda mafi yawancin agola da take karɓar wannan suna, to tana cikin ɗakin ko gidan mijin mahaifiyarta. Sai a ce wannan fa, sai a ce ai agolar wani ne. Li'annar raba'ib jam'u rabiba. Malamai suka ce ai raba'ib da ake kira agolin ne jam'i ne na rabiba, wato jam'i muannas salim, jam'u taksir kenan, wato rabiba guda da yawa kuma raba'ib. Wace ce rabiba? Suka ce hiya bintu zawjatir rajuli, ita ce diyar matan mutum, min akhar, wanda wani namiji wani wato ya ainihin aike ta. To me yasa aka ambace ta da wannan suna? Sai aka ce li annahu yurabbiha, domin shi yake renonta. Daga wannan kalma ta tarbiya ita ma aka samo mata sunanta rabiba. Mafi yawanci tana gidan mijin, kama yurabbi waladahu, yana renonta, yana kula da ita kamar yadda yake renon ɗansa. Sun mattasa fihi, sai wato sunan ya ci gaba da yaɗuwa. Dama lugha wasu lokuta tana rayuwa ta yi faɗi har ta mutu wasu lokuta, da sai sunan ya ci gaba da faɗi, fasummiyat bihi, har ya zamo sunanta, aka kira ta rabiba. Wa in lam yaribha, ko da bai rene ta ba, mu gano ma'anar, bai yi renonta ba ma, to ko da ya yi abin nan bai renonta ba, ana kiranta da rabiba, li'annahu sara isman, saboda abin ya zamo suna. Shi yasa Allah ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna, ma'ana agolin nan waɗanda a cikin gidajenku. Kaga wannan bai nuna cewa kana iya aurenta ko da ba a cikin gidanka take ba, a'a, sai fa kawai abin da an ka ruwaito. Wannan shine ra'ayin jamhur, amma an ruwaito daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ja'alahu sharda, ya ce a shi ka abin da fahimta tai sai in agolan nan tana cikin gidanka. Hatta innal ba'ida an zawji la tuharram, ya ce wadda duk an nesa daga gidan mijin, ita kan tana iya halatta ga mijin in ya saki uwar. Qala Malikum ya Aus ibn al-Hadathan, ya ce Malikum ne Aus ibn al-Hadathan in ji malam yana cewa kanat indi imra'atun, ina da wata mata, fatuwfiyat, sai an ka abin nan ta rasu, Allah ya karɓi rayuwarta. Wa qad waladat li, a lokacin da ta rasu ta haihuwa mini yaro. Fa wajadtu alaiha, sai ni samu damuwa akan rashin ta. Falakiyani Ali ibn Abi Talib, wata rana sai ga Ali ibn Abi Talib ya hadu da ni. Fa qala, sai ce malaka, wai me ya same ka? Naga kana cikin damuwa, kamar yadda ake cewa wani na ga kana ramewa, me yake faruwa ne? Fa qultu, sai ni ce ma Ali ibn Abi Talib, inji Malik ibn Aus, tuwfiyatil mar'atu, ai ina da mata Allah ya mata rasuwa. Fa kana Aliyun, sai Ali ibn Abi Talib ya ce hallaha ibna, tana da wata ya? Fa qultu, sai ni ce na'am, eh, wa hiya bi Taif, ita tana Taifa, mu ko muna nan Madina. Qala, sai ce kanat fi hijrika, a gidanka take rayuwa, a ɗakinka? Qultu la, sai Malik ibn Aus ya ce ni ce mai a'a. Qala, sai Ali ibn Abi Talib ya ce fankiha, je ka aure wata, je ka aure abika, wato je ka aure yariya, je ka aure abika. Qultu, sai ni ce a'a, to fa aina qaulullahi ta'ala, ina maganar da Allah yake cewa wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agolin nan ku waɗanda suke cikin gidajen ku haramun ne ku aure su? Qala, sai Ali ibn Abi Talib ya ce innaha lam takun fi hijrika, ai kaji abin da Allah ya ce waɗanda a cikin ɗakunan ku, gidajen ku, ita kuma wannan ba a ɗakin ka take ba. Inna ma zalika idza kana fi hijrika, wannan fa yana haramtuwa ne gare ka in tana cikin ɗakin ka. Amma magana mafi inganci, magana farko, cewa agola sunanta agola, da cikin gidanka take ko wajen gidanka, haramun ne ka aure ta matuƙar dai ka sadu da mahaifiyarta, ko da ko mahaifiyar ta rasu, wato ballantana rabuwa. Don haka malamai suka ce faɗin Allah da ya ce wa raba'ikum allati fi hujurikum, akwai fa'idar da yasa aka zo da wannan ƙaidi. Fa'ida ta farko, akwai tambihi akan hikimar da ta nuna Allah ya faɗi wannan, wato wajen haramcin rabiba, haramtar da wadda take agola. Yace wa annaha kana bi manzilatil bint, ai ita agola ka kamar diyarka take, tunda kana tare da uwarta. Famin almustaqbah ibahatuha, abu ne mai muni a ce ai ya halatta gare ka ka aure ta bayan kana wato ainihin zama da mahaifiyarta. Wa thaniya, tambihi na biyu, fihi dilalatun, akwai hujja ala jawazil khulwati bir rabiba, akan halaccin keɓantuwa da kai da agoliyarka.
Tunda duk matar da ya haramta gare ka ka aure ta, wato ya halatta gare ka ka keɓanta da ita kenan. To agola wato ya halatta gare ka kenan ka keɓanta da ita. Don haka, don me? Don saboda tana cikin ɗakin ka, kamar yadda Allah ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum. Sai ce wa annaha bi manzilati man hiya fi hujri, ai tana matsayin wadda a cikin ɗakin sa, min banati, kamar ƴaƴansa, wada hunna, da abin da ya kama da su. Kuma wannan yana nuna akwai falala wajen taimaka ma agola, wadda agola, saboda mi? Allah ya ce allati fi hujurikum, kun ba kai ne babanta ba. Ashe kaga ɗauko ta ka zo da ita kusa da uwarta akwai tausayawa gare ta. Uwar za ta ji daɗi, ita ma yarinyar za ta ji daɗi, bisa a barta wancan gidan wanda babu uwarta a ciki, uban ne kawai, wataƙila ma ba uban. Kaga wannan akwai tausayawa, duk dai da ishara ta nassi na Alƙur'ani mai girma. Sai malam ya ce amma waɗanda an ka haramta mana ta hanyar haɗawa, in ɗaya daga cikinsu za ka aura, ya halatta gare ka, amma ka haɗa su wuri ɗaya ya zamo haramun. To Allah ya ambata muna ‘yan uwa guda biyu, Annabi sallallahu wato ya da ƙauna, ka auro ya, ka auro ƙauna, wannan haramun ne in haramta ma. Ballantana a ce ka auro uwa sannan ka auro ɗiya, kamar yadda wani ya yi hakan, abin nan yana yawon duniya haka, sai samu wata can ya aura, can watan wata rana kuma sai sake wani aure. Ko da an kawo amarya sai an ka gano ashe uwarta ta amata ce ta farko. Daga nan aka kira shi a runtuma, Allah ya ji karai da rahama. To haramun ne mutum ya tara ya da ƙauna wuri ɗaya, amma kana da dama in ka sakiya ko kun ka rabu a baka ƙauna, wannan daidai ne. Kuma mun ga ya sha faruwa sau da dama, wani zai zo ya aure a wani gida, amma wanda ya auren wato ba ta da kirki, su ko iyayenta sun yadda, sun gamsu da mutuncin mijin, sai a ce sakatta, za mu aura muka kaunarta. Wannan ya halatta in ya sake ta aura masa ƙauna. Ko kuma a'a, saboda mutuncinsa idan can mutu sai a aura masa ƙaunar, kamar yadda ya faru da Usmanu bin Affan, ya auri 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda biyu, ɗayan da ta rasu aka bashi ta biyun, shi yasa ake kiran shi Zunnurai ne, wanda da ta rasu Annabi ya ce inda muna da ta uku Usman da mun baka. Allah ya kara musu yadda. A wannan kenan. Sannan ta hanyar haɗawa, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta a haɗa tsakanin mace da gwaggwanta ko innata. Ka auri mace sannan kuma ka ga gwaggwanta ta birge ka, ka sake auro ta, ko kuma ka auro gwaggwan daga baya sai ka ga wato ya za a kira ta, ‘yan gwaggo kenan ko, sai ‘yan gwaggon ta birge ka sai ka sake auro ta, kuma ga gwaggonta a cikin gidanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ko kuma wadda innata, ma'ana ya uwata ko ƙauna uwarta, bayan kana aure da diyarsu a gidanka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sai suka ce kai fa kullu mar'ataini, dukkan mata biyu, bainahuma rahimun, waɗanda adda zumunta tsakaninsu, muharramun law qaddara ihdahuma dhakaran wal ukhra untha, wanda wannan zumuntar ta kai a haramta aure tsakaninsu, inda za a kaddara ɗaya namiji ne ɗayan mace ne, an haramta aure tsakaninsu, fa innahu yahramu al-jam'u bainahuma, yanzu haramun ne a haɗa a tsakaninsu ƙarƙashin igiyar auren namiji guda. A wannan kuma an yi shi ne saboda mi? Wato kiyaye sabubba ko hanyoyi na ainihin wato kace zumunta. Allah ya shirya da mu, Allah ya sa mu gane. Na'am.
والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة.
Na'am.
ولا جناح عليكم فيما تراضيتم من بعد الفريضة.
Na'am.
إن الله كان عليما حكيما.
Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i. Haka yana daga cikin matan da suke haramun gare ka ka aura, akwai matan da suke da maza. Matan aure kenan. Duk matar da take ta aure haramun ne ka sake neman aurenta. Shine ma'anar wal muhsanatu minan nisa'i. Matan da suke zawatul azwaj, masu mazaje, fa innahu yahrumu nikahuhunna, auren su yana zama haramun ma dumna fi zimmati zawji, matuƙar suna ƙarƙashin kulawar wancan miji, hatta tutallaq, sai in an sake ta, wa tanqadi iddatuha, iddata ta kare, sannan ka shiga cikin mabida. Haka ba a neman mata aure, wanda yanzu ana samun haka. Bal ma ita da kanta za ta je tallar kanta ta ce ai ba ta da auren. Akwai wadda garin hakan sai da aka yi niyyar ɗaura mata aure da wani mijin, sannan daga baya shi mijin na biyu wanda yake sa ɗaura mata aure ya gano cewa tana da miji. Haka wannan haramun ne. Wanda ya tunatar da ni wata kissa da Sheikh Farfesa Mansur ya ba da labari na wani ɗan Najeriya da ya je Ingila. Ina ganin da daman ku kila sun karanta ko sun saurara. Shi wannan ɗan Najeriya da ya je Ingila sai ya haɗu da wata baturiya. Wannan baturiyar ta birge shi, suna aiki wuri ɗaya har soyayya ta shiga tsakaninsu. To sai ga ya kamata ya auri wannan mata. Ya zai yi ya aure ta? Ga ta tana da miji. Cikin dubarun da ya shirya sai ce bari in musulantar da ita, tunda in ta musulunta it means auren ta yayi mi ya rabu da wancan mijin nata na farko. Haka dai aka yi, ya ci gaba da kyautata mata ta hanyar alheri da maganganu, har Allah ya sa ta gamsu cewa za ta karɓi addinin musulunci. Ya ji daɗi sosai cewa gobe za su haɗu a ofis ya musuluntar da ita. Don me? Don ya aure ta. Shi kenan sai suka zo, ya hito ofis ɗin da sassahe. Yana zuwa sai ga ɓoye Allah nan ta zo. Tana zuwa ta ce albishirinka. Abin da ta ce bai albishirinka, ya ce goro. Sai ta ce na natsar da mijina shi ma zai karɓi addinin musulunci. Innamal hilatu fi tarkil hiyal. Allah ya shirya da mu. Da haka ba auren duk matar da take da miji haramun ne ka aure ta. Wannan kenan. In kana son ka gano haramcin ga hili, to ka auna wa kanka. Haka kawai sai ka je matarka ta aure, wani yana neman ta aure. Akwai daɗi? Kaga akwai tashin hankali kenan. Da haka duk matan da suke da aure haramun ne a koma neman su a matsayin wato ainihin auren su za a yi. To sai Allah ya toge ya ce cikin waɗanda suke da mazaje, illa ma malakat aymanukum, sai wato abin da damammakinku sun ka mallaka na mata. Ma'ana mace ce tana da miji, amma kuma kamo ta aka yi garin yaƙi. Mijinta kahiri ne, sai aka kai musu hari, sai aka samu nasara a kansu, aka kamo matattakin su, kuma ga su da maza, sai aka raba aka baka, ce wancan da wancan ta zamo ganimanka. To yanzu ya za a yi ka kai gare ta? Sai aka ce yanzu ko da tana da miji, tunda an kamo ta ta zamo baiwa, ya halatta gare ka ka taka ta. Da wannan malamai suka ce fa'iza subiyatil kafira, in an je yaki aka kamo kafira, zatu zauji, wadda tana da miji, halatti lil muslimina, ya halatta musulmi su aure ta ko su taka ta, ba da an tastafra, bayan ta yi bara'a, wato ta yi jini ɗaya, wato abin da mahaifar ta tsarkaka ba ta da miji. Wannan kenan. Sai suka ƙara bayani suka ce fa amma idza bi'atil amatu, amma in baiwa ce aka sai suwa kuma tana da miji, aw wuhibat, ko kuma aka ba da kyautarta, fa innahu la yanfasikhu nikahuha, to nan kan auren bai walwalewa. Li'anna al-malik ath-thani, domin mai mallakarta ta biyu, nazala manzilatil awwal, ya sauka matsayin na farko. Shikenan, can tana da miji, yanzu kuma an sayar da ita, to wanda ya saita shine mijinta na biyu. Imam Muslim ya ruwaito hadisi dangane da wannan yanki na wannan aya cewa wal muhsanatu minan nisa'i, wato illa ma malakat aymanukum, haramun ne ku aure mata waɗanda suke maza, wato dama matan aure ne, sai fa abin da damun ku can mallaka.
Yace anna ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam asabu sabaya, sabon manzon Allah a garin yaƙe-yaƙen su yawma Autas, ranan da aka yi yaƙin Autas, sai suka je suka samu wato ganima ta mata, kuyangu kenan. Lahunna azwaji, waɗannan mata suna da maza, min ahli shirki, kuma mazansu dukkan su mushrikai ne. Fa kana unasin min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kaffu wa ta'assamu. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka kame daga waɗannan matan, suka ki wato ainihin mu'amala da su ta aure, suna ganin hakan zunubi ne, dama ba sha'awa ce take jan su ba. A shine wa ta'assamu min gashiyanihin, suka na ganin kwantawa da su zai mutum zai iya samun laifi. Sai Allah ya ce a'a, wal musanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum. Haramun ne ku aure matan da suke da maza, amma wanda daman ku can mallaka na ku yangu su kan shikenan ya halatta gare ku ku ainihin wato aure su. Sai Allah ya ce kitaballahi alaikum, ku lizimci rubutun da Allah ya yi muku, ku lizimci shiriyar da Ubangiji madaukakin sarki ya tsara muku, fa inna fihi shifa'u wan nur wa fihi tafsilul halal min al haram. Abinda Ubangiji ya tsara muna, idan muka bi shi to za mu samu waraka daga kuncin rayuwa, za mu samu haske a rayuwarmu, a rakokinmu na duniya da lahira. Sannan kuma da nan ne za mu iya gane wannan halal ne, wannan haramun ne, saɓanin lizimta shiriyar wani wanda ba ta Allah Maɗaukakin sarki ba. Sai Allah ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum. In ka cire waɗannan dangin mata da an kali saho ma, waɗanda an ka ce haramun ne ka aure kowace daga cikinsu, to in ba su ba kowanne an halatta muku. Ma'ana dukkan abin da ba ambata ba, to kar ma ka yi tambaya, je ka aura kawai. Fal haramu hasurun, alhamdulillah, Allah muna maka godiya, duk abin da yake haramun an takaita shi cikin dukkan komi. Yanzu ya ce ma cikin abubuwan da ake sha menene haramun, tashin farko sai ka ce akwai giya da dukkan abin da yake sa maye, kaga sai mi shikenan. Amma abubuwan da suke halal ba su lisahuwa, sai kai ta lisowa, akwai hura, akwai sokurodo, akwai Fanta, akwai Coca Cola, akwai Pepsi Cola, akwai Mirinda, kai ta lisahuwa, suna nan da yawansu. Idan ka kai ƙarshe gobe ma za a iya halatta wasu. To haka abin yake ta hanyar sutura, su ma abubuwan da an ka haramta mana sawa ba su da yawa, wayanda an ka halatta mana ga su nan da yawan, kullum ma ana ta kera wasu. To haka abin yake ta hanyar ababen hawa, balma cikin ni'imar Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mana abubuwan da bai muna magana dangane da su ba. Haka wal halalu laysa lahu haddun, shi halal bai da iyaka, wala hasrun. Me yasa Allah ya muna wannan? Sai malai ce lutfan min Allah wa rahmatin wa taysiran lil ibadi, don Allah ya tausaya muna, yayi muna rahama, yayi muna rangwame a matsayin mu na bayinsa. Allah mun gode ma. Ka karanta an tabtagu bi amwalikum. To waɗanda an ka halatta muku ku je ku nema bi amwalikum da dukiyoyinku. Wannan ana nuna ma aure bai babu kuɗi. Kuna ji samari, ku tashi ku nemi kuɗi. Ana fahimta ku? Don mafi yawancin samari suna ganin arha aure. Malam Bahaushe ya ce ka wahal da manya, yan yara na ganin damarka. To in kana son ka yi aure, ka tashi ka nemi kuɗi, domin ba wai kuɗin sadaki ba ko kuɗin sa ko wurin samun abin nan, abin da za ka samu muhalli. Kila ka ce a ka tara na sadaki kuma akwai gidan haya. A ba shi ba ne, ciyarwa yau da kullum nan ne aikin yake. A baka ganin da an ga wata ta sha kwalliya tana ta zo wucewa kan layi, sai wani ya zabura ya ce alarma kana yi, ce in kana yi zan ɗauke ma sadaki. Wani ya ce ni ko zan baka turmi uku. Haka dai sai alarma mai ga an haɗa mai masha Allah. To ba nan ne masha Allah take ba. Ka ce musu ni zan biya sadaki na, zan sai mata sutura, amma abin da yake so a ɗauke min cewa ne guda na shekara 5, za ka kowa ya jaye. Ashe ƙetata kenan. Haka samari a tashi a nemi kuɗi inda ya aure za a yi. Taqlabu man waqa alaihi nazrukum wa ikhtiyarukum. Allah ya ce ma malam ya ce ma'ana wa an tabtagu bi amwalikum, duk wanda kun ka kalla ta birge ku saboda kuna niyya aure, kun ka kalle ta kuka zaɓe ta, to babu laihi ku nemi abinku da dukiyoyinku, ka aika a tambayo ma, ka kai goro, Da duk abin da ya kamata a kai a yanka ma sadaki a zo a yi aure. Wannan ya halatta, shine ma'ana wa an tabtagu bi amwalikum. Muhsinina, kuma in za ku auren nan ku zamo bisa wannan yanayi. Abin da zai kai ku zuwa ga aure shine kamewa daga zina, ba wai wata manufa ta daban ba. Yana daga cikin abin da ya kamata mu sa a gaba lokacin da za mu yi aure, domin wannan auren ya kame mu daga zina, saboda zina haramun ce, Allah ya haramta ta, ba wai ita ba, kusanta ta ma Allah ya haramta. Ashe ya zamanto niyyarka ta aure shine domin ka kare kanka daga zina, ka kuma samu ‘ya'ya na gari waɗanda za su taimaka ma su yi ma addu'a bayan baka, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi alfahari da su a gobe alkiyama, saboda mi? Ka tsaya ka tarbiyyantar da su. Gaira musafihina, kar ku zamo manufarku shine yin wato zina, wato ku je ku nemi mata da dukiyoyinku, saboda mi? Saboda kawai ku yi zina. Domin akwai waɗanda in zina ta yi musu wahala ga wata ‘ya mace, ke sai su bi hanyar aure. Da damansu suna nan, ana samu cikin samari da yawa da wasu daga cikin dattawa. Ana samu da yawa daga cikin samari su yaudari yarinya, wasu har za su iya kai mata goro, abin da muke kira kai goro, ko kuma a sai a yi ɗin nan su ɗauka su kai mata. Don me? Don su damu dama kai ga jikinta. Saboda duk wadda an ka ce an aika dattawa, kuma dattawan sun zo sun tambaya, baban yariya ko liwalin shi ya ce ya basuwa, aka ɗauki wannan goron da abin da aka yi bisa al'ada, to an sallama lalle auren ta zai yi. Wannan shi muka sani. Amma daga baya sai shedan ya shiryo samari ya ce su bi ta wannan hanyar domin buƙatar su ta biya. Akwai wanda za ka ga ya riƙe iyan mutane shekara 3 ko 4, ba abin da ya kai illa lalata mata mutunci, kuma lafiya da niyyar aure. Sai sun matsu, sun matsu, kaji an ce kai in ba kai don Allah a maimai da goro ne, sai ce to a dawo min da abina, sai a ce to bari ta samu wani, kuma ya riga ya lalata mata tarbiyya. Ba ka da tunani, bawan Allah? Kai fa za ka yi aure nan gaba, kuma Allah zai iya azurta ka yanzu da ƴaƴa. Yanzu abin da kai ma ɗiyan mutane kana sa a yi ma ƴarka haka nan? Ya kamata mu riƙa tunanin abin da zai iya faruwa nan gaba. Amma hankalin bai da yawa, abin da yake kallo abin da yake nan, abin da an gaba ne babu ruwa ne. Ta Allah ya shirye da mu. Wallahi duk wanda ya kasance wannan shine manufarsa, watan wata rana sai ya kuka. Sai Allah ya ce famastamta'tum bihi minhunna, fama abin da istamta'tum bihi, kun ka ji daɗi da shi, minhunna, daga su matan nan, fa'atuhunna ujurahunna, to ku ba su sadakokinsu. Bi ma'ana baka aure ta ba sai da an ka wato yanka maka sadaki. To yanzu ka aure ta, wannan sadakin shine sanadiyar zamanka da wannan yarinyar. To in ma baka biya sadakin ba, to yanzu tunda ka kwanta da ita, ka bata sadakinta, ko da an yi shi a bashi, a matsayin wannan jin daɗin da ka yi mata. Malamai suka ce idza dakhala az-zawju bi zawjatihi taqarrara alayhi sadaquha. In dai an samu wato miji ya kwanta da matarsa, to ko da an zo rabuwa, wannan sadakin da an ka yanka, in ma ba a biya shi ba, lalle sai an bata abinta. Kuma wannan faribatan, bisa dole, ai itiyanukum iyahunna ujurahunna fardun faradallahu alaikum. Ba su wannan sadakin da an ka yanka muku wani dole ne Allah ya dora muku ku maza. Laysa bi manzilati tabarru', ba wai kyauta bace, alladhi in sha amdahu wa in sha raddahu, wanda in ya ga dama ya bayar, in bai ga dama ba ya bari. Wasu malamai suka ce abin da amma na faridatan ay muqaddaratan qad qaddartumuha fa wajabat alaikum, wani gwargwado ne da kun ka kaddara ma kanku sai ya zama dole kanku. Domin kahin ayi aure sai an zauna an yanka sadaki, kuma ka yadda a matsayinka na wanda zai aure, wakilinta ya yadda ko liwalinta, to tunda an yanka wannan sadakin dole a bayar da shi. Wanda alhamdulillah ba mu cika samun irin wannan matsala ba. Da wahala a zo a yi aure ba a biya sadaki ba. In ma an yi din, to daga baya dai zaka ga insha Allahu wato an biya din. Da haka sai amala ya ce fala tanqusu minha shay'an, kar ku rage wani abu daga cikin wannan sadakin. Don ana samun maciya amana lokacin da suke kasayya da ita, wato ya yanka mata sadaki mai yawa, Sai ya zo ya shirya da ita cewa to zai bata wani abu, amma in ta je gida zai tunfaye mata. Ita ko ta yadda, saboda ka san hankali nasu baya da yawa sosai. Bayan ya sata daga ciki, shikenan, ina sadaki na, ina zuwa. Kina ganin yanzu abubuwan sun yi tsada, ko ce ne da kya aka kina yin maganar sadaki. To wannan ba daidai ba ne, haƙƙinta ne sai ka ɗauka ka bata. In ba ka bata ba, wallahi ka ci amana. Allah ya shirya da mu. Muna da lokaci minti 5 ko na matsala kuma tana da yawa.
Tana da tsawo.
Wasu daga cikin, ba ma ayar ba, matsalar da za mu shiga, wasu daga cikin malamai, ko in ce mutane, sun kafa hujja da wannan yanki na wannan aya akan halaccin wani aure da ake kira nikahul mutu'a, auren mutu'a, ko da Hausa muna ce mai mutu'a, auren mutu'a, auren jin daɗi. Sun kafa hujja da ita, suka ce tunda Allah ya ce famastamtatun bihi min hunna fa'atuhunna ujurahunna, abin da kun kai mutu'a min hunna, daga su matan nan, bihi da shi aka kare, to fa'atuhunna ujurahunna, kar ku ci amana su, ku ba su jingarsu. Sai dai wannan istidlali, wannan kafa hujja, batilun, batacce ne. Fa nikahul mutu'ati min al-ankihati al-batila al-muharrama bil ijma'. Auren mutu'a yana cikin dangin auren da addinin musulunci ya ɓata su, kuma haramun ne, kuma duk malamai sun yi ijma'i akan haka. Yace fala yajuzu li ahadin al-iqdamu alaihi, bai halatta ga wani mutum ya je ya ce auren mutu'a zai yi, wala tafkiru fihi, ko kuma ta kai ta kawo, wato ya rasa na aure, ya ce inda ba a haramta auren mutu'a ba, ko tunani cikin shi bai halatta kai ba. Domin akwai wanda zai iya zauna ya karanta irin wannan, ce kai, da ba a haramta auren nan na mutu'a ba, da baki na mata ɗaya, kullum in samu biyar ina mutu'ata da su. To tunda Allah ya haramta, kamar yadda za mu karanta kila a gobe, to bai halatta a yi wannan tunani ba, in ji malam. Walistimta'u ila shubhati man yubihu, walistima'u ila shubhati man yubihu. Haka kuma ka saurari dalilai ko wasu wata shubha mai kama da dalili ta waɗanda suke halartar da auren mutu'a, bai ma kamata ka tsaya ba. Wa kan naqala yimmatul muslimin al-ijma', shugabanni na malaman mu musulmi sun cirato cewa ijma'i ne aka yi ala tahrimil mutu'a, akan haramcin auren mutu'a. Ɗaya daga cikin su, al-Imam Ibn al-Munzir, ya ce ja'a anil awaili ar-rukhsa fiha. Farko farko labari ya zo daga magabata cewa an yi rangwame, ana iya yin auren mutu'a. Yace wala a'lamu al-yawma ahadan, yau kan ban san wani daga cikin malamai ba, yujuzuha, da yake halartar da auren mutu'a, illa ba'd rafida, sai sashin yan shi'a, wasu daga cikin yan shi'a. Wala ma'ana li qawlin yukhalifu kitab Allah wa sunnata rasulih sallallahu alaihi wasallam. Kuma dukkan maganar da ta saba mu Qur'ani da hadisi, wannan ba a ko wato ainihin waiwayanta. Da haka maganar su maganar banzata. Haka al-Imam Ibn al-Munzir ya ambata. Akwai al-Qadi Iyad yake cewa thumma waqali ijma'u, sannan daga baya malamai suka yi ijma'i min jami'il ulama ala tahrimiha, akan zaman auren mutu'a haramun. Wa qala al-Imam al-Khattabi, al-Imam al-Khattabi shi ko ya ce tahrimul mut'ati kal ijma'i illa min ba'd shi'a. Shi fa haramtar da auren mutu'a ijma'i ne malamai suka yi, sai fa wasu daga cikin sashen shi'a. Wala yasihu ala qa'idatihim fi ar-ruju'i fil mukhalafati ila Ali radiyallahu anhu. Yace wala yasihu ala qa'idatihim fi ar-ruju'i fil mukhalafati, kuma bai halatta a waiwaye maganarsu, ala qa'idatihim, bisa qa'idar da sun kashin hidata. Yace fa qasaha na Ali annaha nusikhat, magana ta tabbata daga Ali ibn Abi Talib, wanda suke jingina kansu zuwa gare, cewa an shafe auren mutu'a. Wa naqal al-Baihaqi an Ja'far ibn Muhammad annahu su'ila anil mut'a. Ja'far dan Muhammad ɗaya ne daga cikin limamansu, an tambayi dangane da mutu'a, fa qalat hiya zina bi ainihi, mutu'a ai zina ce ta ainihi. Imam al-Qurtubi yake cewa ar-riwayatu kulluha muttafiqa ala anna zamana ibahati al-mut'a lam yatul. Duk ruwayoyin da an kayo, abin da suke nunawa zamanin da an ka halartar da mutu'a a can baya, tun daga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bai yi tsawo ba, wa annahu haram, amma yanzu haramun ne.
Kama yadullu alaihi alkitabu was sunna, kamar yanda Qur'ani da hadisi da dalilai na Qur'ani da hadisi sun ka tabbatar da wannan, wanda in Allah ya kai mana rai gobe za mu karanta waɗannan dalilai da kuma shubhat da su masu halartar da auren na mutu'a suke kawowa da kuma yi mata raddi insha Allah. Abinda mun ka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ka yahe mana zunubanmu, ka gafarta mana kurakuranmu, ka karɓa addu'o'inmu da muke yi da dukkan ibadunmu. A zai amfani da wannan dama in ce ‘yan uwanmu ‘yan kasuwa, musamman kasuwar ‘yan awo, waɗanda sun ka shiga jarabawa ta karɓe kayansu. To mun ji labari Allah ya dawo da waɗannan kayan. To muna roƙon Allah ya sa albarka, Allah ya kare gaba, kuma muna kiran su su nuna godiyarsu zuwa ga Allah. Ko ba haka ba, babban ni'ima ce Allah ya musu, don haka su nuna godiyarsu zuwa ga Allah. Kuma godiyar nan bata tsaya wajen cewa alhamdulillah kadai ba. A'a, in za a godiya ana yin ta ne da abu uku: baki ya faɗi alhamdulillah, zuciya ta ƙudurta haka Allah ya so, kuma ni'ima ce da gare shi, sannan gabbai su ma su aikata. Tunda haraka ce ta dukiya, lalle su ɗiba daga cikin wannan dukiyar su taimaka ma waɗanda ke buƙatar taimako, musamman ƴan uwansu na jini, danginsu da makwabtansu da abokan da aka taso tare da su amma babu abin, da sauran talakawa da miskinai da marayu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.